Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da zuwa Ummu Fatima Multimedia. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kamar kullum, har ila yau muna tafe muku da wannan gawurtaccen littafin wanda ya zarce wa tsara, wato A Sanadin Ƙauna, wanda Bilkisu Z Ya'u BK ta rubuta, wadda aka fi sani da Autar Marubuta. A yi saurare lafiya. Masu karatu, muna nan a cikin littafin nan na A Sanadin Ƙauna, shafi na 3. A Sanadin Ƙauna, shafi na 3. Suna tafe Hamza na yi mishi masifa yana faɗin, gashi nan ka jawo cikin mutane ta tsinka maka mari, haba mace kamar 'yar gwal ka liƙe mata? Tun farko sai da na faɗa maka wannan ba za ta yi mutunci ba. Hafiz ya kalli Hamza, hannun shi na dafe da kumatun da ya sha mari, yana murmushi ya ce, wallahi ba mari ba, in za ta yi min abin da ya fi mari zan yi farin ciki da haka har ma na yi mata godiya. Hamza, kar ka manta cewa ita soyayya ba ta taɓa sauraron tsawa ko rarrashi. Idan ta yi min tsawa a kan na rabu da ita, ko ta hukunta ni a kai ba zan ji ba, kuma ba zan damu ba. Haka ma idan ta rarrashe ni da kyakkyawan lafazi a kan na rabu da ita ba zan ji ba, don na daɗe da kurmancewa a kan sauraron waɗannan daga gare ta. Ba zan ga baƙin duk abin da za ta yi min ba, sai dai farin shi, saboda na tabbatar a hankali duk wannan zai zama tarihi, za ta so ni wata rana. Hamza ya ja tsaki sannan ya ce, ai sai kai ta yi ɗan wahala kawai. Ni wallahi har ka fara bani haushi ma. Haka suka taho suna tafe suna hira a kan hanya. Afra kuwa a fusace ta fito daga cikin gate ɗin. Tana fitowa kuwa ta yi sa'a sai ga direbanta ya taho ɗaukar ta. Fakawa ya yi cikin sauri ya fito ya buɗe mata ta shiga. Bayan ta shiga ya rufe, shi ma ya shiga ya ja motar suka tafi gida. Suna zuwa ƙofar kantamemen gidansu direba ya hon, mai gadi ya buɗe musu suka kutsa ciki. Masu tsaro ne birjik a gidan, an karkasa su a kowane lungu da saƙo. Suna shiga da motar ya yi fakin Afra ta fito saboda tsabar fusata, jakarta ma a motar ta barta, ta shige cikin gida da sauri rai a ɓace. Mominta ce zaune a falo tana danna wayarta, kawai sai gani ta yi Afra ta shigo ta zauna kusa da ita tana huci. Mominta ta kalle ta tare da ajiye wayar a gefe ta ce, "Baby, ya aka yi ne yau aka dawo mana cikin gida rai a ɓace, me ya faru, wa ya taɓa min rabin raina?" Sallama direba ya yi, sai da aka ba shi izini sannan ya shigo, ya durƙusa har ƙasa sannan ya ce, "Hajiya, dama jaka ce ta manta da ita a mota, shine na kawo mata." Hajiya ta yi mishi nuni da ɗaya daga cikin kujerun ɗakin ta ce ya ajiye a kai, yana ajiyewa ya yi musu sallama ya fito. Bayan fitar shi Momi ta sake tambayar ‘yarta abin da ke damunta, ta ga yanayinta ya canza yau. Afra tana huci ta ce, "Mom, Daddy ya dawo?" Momi ta ce, "A'a, daddynki bai dawo ba, amma na san duk inda yake yanzu yana kan hanya. Ki faɗa min abin da ke faruwa mana, ko dai daddyn naki kika fi so ki sanar mawa?" Kafin ta ba ta amsa sai suka ji ƙarar motoci suna shigowa, alamun mai gidan ne ya dawo. Suna zaune suka ji sallamar shi ya shigo, dukkansu suka miƙe, ya buɗe hannayen shi gaba ɗayansu suka rungume shi, sannan suka je suka zauna a kujerar da ke cin mutum uku. Ya kalli Afra ya ce, "'Yar Daddy, ya na ganki yau ba walwala sosai a fuskarki, ko dai karatun ne ya fara caza mun kanki?" Afra ta ɗan kwanta a jikin mahaifinta sannan ta kalle shi ta ce, "Daddy, gaskiya akwai wani yaro da ya dami rayuwata. Kullum fa bai da aiki sai kallo na, shi ne yau ya ƙare har da shan gabana da aka tashi wai yana so na." Daddyn Afra ya zaro idanu sannan ya ce, "What? Wannan wani irin shaiɗanin yaro ne yake so ya lalata min rayuwar yarinya? Faɗa min ɗan gidan uban waye shi a garin nan?" Afra ta ce, "Ban san komai game da shi ba Dad.
Ni a makarantar nan banda wata ƙawata Habiba to sai kuma malamai in suna mana karatu sun yi tambaya in ba su amsa. To banda su, su kaɗai na san nake kulawa, ban san komai game da kowa ba har ita kanta Habiba, amma dai daga gani ɗan talakawa ne tunda a keke ma yake zuwa makarantar. Ni na yi mamaki ma da talakawa irinsu suke shiga irin wannan makarantar mai tsada haka. Dadi ya ce, da kyau baby na, haka nake so ki ci gaba da kasancewa a haka, ki mai da hankali akan karatu, kar ki sake ki biye wa yaran nan na zamani, duk 'yan iska ne, babu abin da suka sani sai hure wa yara kunne. In ban da ma shashanci irin na yaran zamani, ina ɗan secondary school ina soyayya, ki bar ni da shi zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi. Gobe in Allah ya kai mu tare za mu tafi makarantar, zan je in ga principal ɗin, in ji idan su ne suka bai wa ɗaliban makarantar dama su yi soyayya. Afra ta ce, ni Dad so nake a kore shi daga makarantar, in har yana makarantar to ba zai bar ni na zauna lafiya ba. Ko break aka tashi fa sai ya zo wajen zamana ya ta damuna da surutu yana so na, zai mutu in ban so shi ba, ba zai iya rayuwa ba. Wai Dad menene soyayyar nan ne ban da ɓata wa kai lokaci, kuma ai ko zan yi aure ma sai na girma na gama karatu, kuma irin Dad ɗina zan aura mai kuɗi ba talaka ba. Dadin Afra ya kalle ta ya ce, in dai don wannan ne an gama, ki ƙaddara ma ya bar makarantar ya gama baby na, ki kwantar da hankalinki, farin cikinki shine namu, babu mahaluƙin da zai takura min rayuwarki in ƙyale shi. Sai a lokacin ne Afra ta fara sakin ranta, daga nan suka tashi gaba ɗayansu suka wuce wajen cin abinci, inda ita kuma Afra ta wuce ɗakinta domin cire kayan makaranta. Sannan ta saka wasu ta fito suka ci abinci ita da iyayenta, sai murna take ta ƙosa gari ya waye su je a kori ɗan iskan yaron nan ta ga uban da zai tsaya masa. Shi kuwa Hafiz yana komawa gida ya yi wanka ya canza kaya ya yi sallah sannan ya kwanta, ko abinci bai bi ta kanshi ba. Kwanciya ya yi kawai yana ta tunanin kyakkyawar yarinyar da ta tafi da duk wani tunani nashi. Yana cikin wannan yanayin ne har wajen ƙarfe 4 mahaifiyar shi ce ma ya jin ya yi shiru har yanzu bai fito ba ya ɗauki abincinsa bai ci bai fito ya ɗauki abincinsa ba ya sa ta taso ta leƙo ɗakin nashi da sallamarta. Ta ce, Hafiz yau lafiya kake kuwa ko ka dawo daga makaranta amma baka nemi abincinka ka ci ba? Hafiz ya yi murmushi sannan ya ce, ba komai ummana, kawai dai ummina, ba komai ummina, kawai dai kaina ne na ji yana ɗan sara min. Mahaifiyar shi wadda ya kira da Ummi ta ce, Subhanallah, sannu to bari na kawo maka abincin sai ka ci ka sha magani. Juyawa ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko mishi abincinsa da magani ta ba shi ta ce ya tashi ya ci idan ya gama ya sha magani. Washegari kamar kullum, yau ma Hafiz ya riga kowa na ajinsu zuwa. Jakar shi kaɗai ya ajiye a aji ya fito ya zauna ƙofar ajin yana jiran zuwan gimbiyar shi Afra. Wajen ƙarfe 7 abokin shi Hamza shi ma ya shigo cikin makarantar. Shi ma jakar shi kaɗai ya ajiye ya fito ya zauna kusa da abokin nashi Hafiz suna ta hira. A taƙaice dai har wajen ƙarfe 8:30 ba alamar zuwan Afra. Tahowar malami ajinsu ya sa dole Hafiz ya tashi ya shiga cikin aji. Bayan malam ya shigo sun gaishe shi ya fara koyar da su kamar kullum, shi kuma Hafiz babu abin da yake fahimta. Daga ƙarshe ma duƙar da kanshi ya yi a jikin bencin kujerar kamar mai bacci. Shi dai ya san lafiyar shi lau, amma ya rasa abin da ke damun shi, duk da ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, ya san hakan ba ya rasa sanadin rashin ganin Afra yau. Malam Bash ne ya lura da tun da ya fara koyarwa hankalin Hafiz sam baya wajen shi, hakan ya sa ya fara ƙwala mishi kira amma sam bai ma san yana yi ba. Da ƙarfi ya sake kiran sunan shi, Hafiz! Cikin sauri Hafiz ya miƙe kamar irin wanda ya tashi daga bacci, buɗar bakin shi sai cewa ya yi, na'am Afra kin zo? Gaba ɗaya ajin aka hau mishi dariya.
Malam Bash ya tako har gaban Hafiz ya ƙura mishi ido. Hafiz ya yi sauri wajen sunkuyar da kanshi ƙasa, damuwar shi duk ta ƙaru. Ba wai na faɗin sunan Afra da ya yi ba, a'a, kawai ya sa rai dai cewar itan zai gani a gaban shi ba Malam ba. Malam Bash ya kalle shi ya ce, "Hafiz Aliyu, idan na fita daga ajin nan ina son ganinka a ofis ɗina." Hafiz cikin damuwa ya amsa wa Malam ɗin da to, sannan ya ce ya zauna. Zama ya yi tare da kallon waje ta windon, cikin sa'a kuwa ya ga wucewar motocin su Afra. Haba, neman ɓacin ran da yake ta fama da shi ya yi ya rasa. Farin cikin shi ya kasa ɓuya, sai murmushi yake shi kaɗai. Wucewa motocin suka yi hanyar ofis ɗin firinsifal. Ido kawai ya zura wa ƙofar cikin farin ciki yana jiran shigowarta aji. Ko da mahaifin Afra ya shiga ofis ɗin firinsifal, bayan sun gaisa sai ya fara magana ya ce, "Wato Malam, abin da ya sa ka sake ganina shi ne akwai wani yaro da yake takura wa 'yata da maganar soyayya, shi ne na ce bari na zo in ji ko da izininku ake soyayya a makarantar? In har da izininku ne to sai in cire 'yata a ciki, in kuma ba da izininku ba ne to so nake a yau ɗin nan a kore shi daga makarantar, saboda in tabbatar da ba da saninku ne ake haka ba." Firinsifal ya yi shiru na ɗan wasu mintuna kamar minti 2 sannan ya ce, "Gaskiya ranka ya daɗe ba mu da masaniya a kan haka, amma kuma ai duk da faruwar haka bai kamata ba a ce lokaci guda kuma a kore shi lokacin da suke gab da fara test. Kuma ba tare da an gargaɗe shi ba tukun, in ya so in ya sake ne sai a hukunta shi." Daddyn Afra ya ce, "A kan farin cikin 'yata zan yi komai." Ya saka hannu a aljihu ya fito da farare bugun Abuja ya miƙa wa firinsifal ya ce, "Ga shi miliyan 1 ne, ina so ka kori yaron nan daga makarantar nan." Firinsifal ya miƙe hannun shi yana rawa ya miƙa hannu ya karɓa. Ya karɓa kuɗin nan cike da farin ciki ya ce, "Ai ranka ya daɗe an gama, wani yaro ne a cikin ajin nasu yake takura mata." Afra ta ce, "Na ji dai ana kiran shi da Hafiz." Firinsifal ya ce, "Oh, ko yaron nan mai ƙwazo Hafiz Aliyu?" Afra ta ce, "Eh, shi ne." Firinsifal ya ce, "Kuma yaron ba ruwan shi wallahi, amma me ya kai shi akwai ƙoƙari sosai, duk wata jarabawa ko gasa shi yake zuwa na farko ko na biyu. Baya neman fitina, tunda ya shigo makarantar nan bai da abokin faɗa. Gaskiya ban ma taɓa samun haziƙi a makarantar nan irin shi ba." Daddyn Afra ya ce, "To yanzu za ka tsaya yabon shi ne ko kuwa za ka kira shi ka kore shi ne? Ko kuɗina za ka ba ni in cire 'yata sai ku zauna tare?" Firinsifal ya ce, "A'a, ina fa za a yi haka, ai korar shi ya zama tilas, bari ma ka ga a gabanka zan sa a kira shi in kore shi kana kallo." Wata ɗaliba ce da aka aiko ofis ɗin ya tura ta je ta kira mishi Hafiz Aliyu. Ɗalibar ce ta yi sallama a ajin su Hafiz Aliyu ta shigo cikin ajin ta kalli Malam ta ce, "Malam, firinsifal ne ya ce in kira mishi Hafiz Aliyu." Malam ya ce, "Ok Hafiz Aliyu, tashi ka je kiran firinsifal, idan ka dawo ka zo ofis ɗina ina jiran ka." Hafiz ya tashi cikin sauri ya ce, "To Malam." Fuskar shi ɗauke da murmushi ya fito zai fita, Malam ya bi shi da kallo har ya fice daga ajin. Sannan Malam ya girgiza kai ya juya ya ci gaba da koyar da ɗalibai. Allah sarki lover boy, to Allah ya sassauta maka. To masu sauraro, nan ne muka kawo ƙarshen kashi na uku. Sai Allah mai kowa mai komai ya kai mu, in Allah ya yarda za ku sake jin mu a karo na gaba wanda za mu ci gaba da kawo muku A Sanadin Ƙauna shafi na huɗu in Allah ya yarda. Ku dai ku ci gaba da danna mana.